تبارك وتعالى عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المكتوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا سيدي أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka ga title a rubuce, ita raddi ne nake son na wajahar da shi zuwa ga shi wannan bawan Allah wanda a baya duniya ta san shi, ya wato ainihin ya zama zararre gurin taɓa janabin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana ɗaya daga cikin ƙungiyar Wahabiyya, wato 'yan izala ke. So alhamdulillah, abin da nake so na yi magana a kansa zan fara danna shi tukunna kowa ya ji, ku ji abin da ya faɗa, sannan na yi magana akan abin da nake so na yi magana, a yi masa gyara insha Allah. In shi ba mai taurin kai ba ne, sai ya ɗauki gyaran da aka yi masa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma kafin nan bari mu fara danna muku shi.
Abin da a satin can muka faɗa wanda da yawa wasu ba su fahimta ba, yana daga cikin tsiyar da aka dasa wa al'umma a ce kowa ya faɗi abin da ya ga dama game da annabi. Mai Alburda ya ce: "Wansub ila zatihi ma shi'ta min ƙaramin, wansub ila zatihi ma shi'ta min izami." Wai duk abin da ka ga dama ka jingina wa zatin annabi na girmamawa, duk abin da ka ga dama ka jingina wa zatin annabi na karamci. Wanda wannan kuskure ne, buɗe ƙofar sharri ne. Kamata ya a ce ka jingina abin da ya tabbata, ba abin da ka ga dama ba. Wansub ila zatihi ma sabata min izamin, wansub ila zatihi ma sabata min ƙarami. Wannan shi ya dace, amma ba abin da ka ga dama ba. Domin daga wannan abin da ka ga damar, to mutane suka saki bakinsu a haƙƙin annabi, suke faɗar abin da suka ga dama. Yanzu dai kun ji misalan da wannan tsinannen tsoho yake faɗa, har da zaki.
To alhamdulillah yan uwa, ina fatan kun ji abubuwan da ya faɗa, kun ji maganganun da ya faɗa. Wato da farko ya jawo baitin Alburda wani al-Imam al-Busiri, yana cewa: "Wansub ila zatihi ma shi'ta min ƙaramin." To gyaran da nake so ne maka kai, ya kai Lawan maƙiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gyaran da nake so ne maka kuma Allah ya sa ba wai kai mai girman kai ba ne, mai taurin kai, ka ɗauki gyaran da za a yi maka. Kar ka duba waye ya yi maka gyaran, a'a, ka duba dan me aka yi maka, an yi maka gyaran ne dan Allah. Ba wansub ila zatihi ma shi'ta min ƙaramin ba, min ƙaramin ba ne, a'a, wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin ne. Yawwa, ka gyara, eh, gyara ne aka yi maka, ka gyara. Wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin, ba min ƙaramin ba. Wansub ila qadarihi, ba ila sharafihi ba. Eh, wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin, wansub ila qadarihi ma shi'ta min izami. Yawwa, ka jingina wa zatin annabi sallallahu alaihi wasallam duk wani abin da ka so na girma, na falala, na ɗaukaka, ka jingina wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda wai faɗan haka da aka ce ka jingina wa zatin annabi sallallahu alaihi wasallam duk wani abu da kaga dama na girma, sai ce wai ai wannan ƙofar an buɗe ta kuskure ce. Buɗe wannan ƙofar da aka yi shine dalilin da yake sa mutane suke samu su sake baki a janabin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su faɗi munanan maganganu, wanda kuma alhamdulillahi kowa ya sani a duk waɗanda suke ahalullahi ne, 'yan ɗariƙa masoya annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga ba wanda yake iya sake baki saboda wai wannan baitin, ya iya sake baki ya faɗi maganan da yanda ya so akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tallahi ba a samu sai a Wahabiya. Yanzu shi wannan mai maganan da nake magana a kansa, watannin baya nan kaɗan ba da daɗewa ba aka yi ta taburza a kansa saboda ya fito ya faɗi wasu maganganu marasu daɗi, marasa ma'ana akan janabin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wai har yau shi wannan ɗin da nake magana a kansa, shi wannan da yake magana, wai har yau yana da bakin da zai iya buɗewa ya ce wai wani ya zagi annabi ko wani ya faɗi munanan maganganu, munanan lafuza akan annabi? Lawan ne ba, Lawan fa, Lawan fa. Kai yanzu har kana da bakin da zaka iya, in banda yanda manzo Allah ya faɗa su faha'ul ahlami ne, in banda ba gidaje wawaye a tunani, tun dan girman Allah, Lawan, har kana da bakin da zaka fito ka ce wai wani ya faɗi bakar magana akan annabi sallallahu alaihi wasallam? Wani irin baƙaƙen magana ne kai baka gaya annabi ba?
Wai an buɗe ƙofar sharrin cewa mutane su faɗi abin da suka ga dama akan janabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shi kuskure ne, zai jawo mutane su ta faɗan munanan maganganu. Masu faɗan munanan maganganu akan Annabi kan aiku ne. Ku kuke faɗan magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baƙaƙe, wanda in an jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu na girma, sai ku sauko da shi, sai ku ce wallahi ƙarya ne, Annabi bai kai wannan darajar ba. An jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam darajoji da falala, sai ku ce ai ƙarya ne, Annabi bai kai ba, ba a jingina masa wannan ba. To kuma kai a ƙarshen baitin da yake faɗa wai cewa wai a'a, ba a ce wai duk abin da kaga dama ba, wai a jingina masa abin da ya tabbata. To kai ka ɗauko naka baitukan mana, ka ɗauko na al-Imam al-Busiri, shi yayi nasa an gani, duniya ta shaida kuma ta karɓa. Kai ina naka da kai wa Annabi? Kai ina naka da kai wa Annabi wanda aka ce kai, wanda kamar yadda ka faɗa din, wanda ya tabbata, wanda ya tabbatan, kai ina naka da ka rubuta? Lawan, muna tambayan ka, ina naka da ya tabbata, wanda aka ce ya tabbata, ina yake? Ka rubuta, ina yake? A fito mana da shi mu gani. Wai dan Allah, abun kunya, wai wannan shi yake iya fitowa wai ya ce wani ya zagi Annabi, yana kumfan baki, wai a kama shi a je a daure shi. Kai wace irin magana ne baka faɗa akan janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba? Haka mutumin nan ya sake baki, wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa gidan wata Ummu Haramun, wai gwaggwansa ce, yana kwanciya akan cinyar ta. Iyazan billahi, la ilaha illallah. Yan uwa, ayi haƙuri, ayi haƙuri. Na kilal kufri laysa bi kafirin. Mai nakalto kafirci ba kafiri ba ne, musamman in ya nakalto don yayi mata raddi ne. Amma haka mutumin nan ya ce yana zuwa ya kwanta akan cinyarta tana cire masa kwarkwata. Shugaba ya gaya wannan magana. Waye ya faɗi bakar magana akan Annabi? Kai Lawan. Sannan ya fito magana fitsari a tsaye, sai ya dangana ya ce wai wane, sai ya jawo hadisi, wai wane yana fitsari a tsaye sallallahu alaihi wasallam. Waye ya faɗi bakar magana, munanan magana, ya sake baki ya faɗi abin da ya ga dama akan Annabi? Kai Lawan. Ya fito kwanan nan na kwana-kwanan nan da ake kitsa kansa, wanda ban ce an gama kitsan ba ma, ya fito ya dangana Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai an ce Annabi an haifi shugaba sallallahu alaihi wasallam da shayinsa da kaciyansa. Ya fito ya ce ai ƴaƴan tumaki ma da ƴaƴan arna, ƴaƴan tumaki, ƴaƴan arna, ɗan la'ananniya, makiyin Annabi. Ka jingina wa Annabi, kuma wai yau wani ya zo ya faɗi wata magana, wai ka zo kana cewa wai wani ya faɗa magana kan Annabi. Dan girman Allah, kuna da bakin magana Wahabiya? Ballantana shi wannan mai rababban bakin, wai har ya fito wai ya ce wai wani ya zagi Annabi. Ni ban san tsohon da yake magana a kansa ba, ban san waye wani tsoho ba ne wai ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ban ji maganar ba, kuma bana fatan ma na ji. Ban ji ba, ban fatan in ji. Ina roƙon Allah, Allah ya sa kar na ji. Kuma duk abin da za a samu na wani ya zagi Annabi, ba a samu daga wasu ɓangare sai daga ɓangaren ku. Ko kuke fitowa da su, ko kuke zuga su, kuke a kaddasa su cewa su fito su zagi Annabi, ko kuke ɗaure musu gindi, kuke ba su goyon baya. Idan ba haka ba miye? Miye? Idan ba haka ba miye? Wai wannan mutumin, dan girman Allah ne, abin da yake ban mamaki shi ne zai iya fitowa wai ya ce wai wani ya zagi Annabi alaihi salatu wassalam. Dan girman Allah, wannan ya wai har shi yake da bakin fitowa ya magana akan ya zagi Annabi. Kwanan kuma fa haka ɗan izalan suka ringa kaddasa shi, yau ya zagi Annabi ya zama celebrity. A gayyato shi nan, a gayyato shi nan, yau shine celebrity. Saboda me? Saboda ya faɗi bakar magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zama celebrity, ya zama babban mutum. Ana gayyatansa tarurruka da da ba a gayyatansa. Ya zama celebrity a cikinsu. Kuma kai yanzu a cikinku, ba a cikinku ba ne aka samu a malamanku waɗanda suka faɗi baƙaƙen maganganu a cikin littattafansu akan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba a cikin Wahabiya ba ne. Wannan sakin baki ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ya faɗi abin da ya ga dama na kaskanci, ko ba sakin baki ba ne? Sakin baki ne ko ba sakin baki ba ne? Har zaka kawo wai baitin al-Imam al-Busiri, wai ya ce wansub ila zati ma shi ta min sharafin wansub ila, wai wannan kuskure ne. Ka faɗai. To mu abin da malamanmu suka faɗa mana, abin da muka sani shine damar da atuhun nasara fi nabiyihim wa kun bima shi ita madhan fihi wa hatakimi. Ka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wani abu da ka sani na girma, na falala, na ɗaukaka, ka jingina wa zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Illa iyaka abu biyu ne malamanmu suka ce damar da atuhun nasara fi nabiyihim, ka bar abin da Kiristoci da Yahudu da Nasara suka faɗa wa annabinsu, Kai kar ka faɗa wa annabinka haka. Kuma shin tambaya, me Kiristoci suke gaya wa annabinsu Annabi Isa? Me Yahudawa suke faɗa wa annabawansu? Me ne Kiristoci suke faɗa? Cewa suke yi Annabi Isa Allah ne, ko kuma su cewa Annabi Isa, Annabi Isa ɗan Allah ne. Haka suke faɗa wa annabi, haka suke faɗa wa Annabi Isa. To mu kuma malamanmu da suka zo suka ce damar dato nasara fi nabihimu wa hakum bi ma shi ita madahan fi wa takimi. Duk wani abin da zaka faɗa na girma, na yabo, na falala a zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka faɗa, amma ka kyautata faɗan. Duk abin da zaka faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka rage shi ne. Duk abin da zaka faɗa na girma, na falala, na ɗaukaka, to ka rage shi ne. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya gama magana da manzo Allah, da Allah ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wa innaka la ala khuluqin azimin ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya gama yaban manzo Allah. To amma shin wai da aka ce, da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, Allah da ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, shin cewan Allah ya riga ya gama yaban annabi ne, ku ba ku isa ku yabi annabi ba? A'a, an rufe ƙofar yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambayar da muke wahabiya, an rufe ƙofar annabi, an rufe ƙofar yabo wa manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam? An rufe ƙofar yabo wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an ce kar wani ya rubuta littafi ya yi yabo ga annabi, ko kar wani ya je ya kasida ya yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kar wani ya zo ya karɓi sifika ya yaba annabi. Shikenan kawai abin da yaban da Allah masa ya isa. Allah ya faɗa haka ko annabi? Mun sani fa a zamanin annabi, tun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye, yana da rai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mawaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da irin su Ka'ab, yana da irin su Abdullahi bin Rawaha, yana da irin su wato ainihin Sayyidina Hassan bin Sabit. Manzo Allah yana da irin waɗannan mawaka, kuma sun yabe shi a zamaninsa sallallahu alaihi wasallam, a gabansa, wanda ko Ka'abu ne, ina ga ko Ka'abu ne ko Abdullahi bin Rawaha ne, ya je yayi zambo, aka sa shi ya je yayi waƙa, ya zambo, ya zambi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin waƙarsa. Da ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin waƙarsa, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce duk inda aka gan shi a kashe shi, duk inda aka gan shi a kashe shi. Saboda me? Saboda yayi su'ul adabi wa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma dama su'ul adabi wa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam hukuncin sa kisa ne, hukuncin sa kisa ne kawai in mutum ya zagi annabi. Da haka kai malawan hukuncin ka a fille kanka ne, saboda kayi batanci wa janabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kayi batanci wa annabi. Manzo Allah ya ce duk inda aka gan shi a kashe shi. Sai ya zama ne yana zaune a gida baya fita, saboda kar sahabban nan, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wallahi suna haɗuwa za su cire mai wuya. Sai ya daina fita kwata kwata, ya zauna a gida. Wani ɗan uwansa ya zo ya same shi ya ce to kai yanzu haka zaka ci gaba da zama a gida, ba za ka fita ba? To dole ka nema wa kanka mafita. Sai ce to ya zai bayan manzo Allah ya ce a kashe shi, wanda yana fita sahabban nan in ɗaya gan shi, musamman Sayyidina Umaru ko Sayyidina Ali, in suka gan shi wallahi sai sun kashe shi. Ɗan uwan nasa ya ba shi shawara ya ce manzo Allah nan sallallahu alaihi wa alihi wasallam mai haƙuri ne, mai girma ne, mai haƙuri ne, mai tausayi ne, mai afuwa ne, in ka je ka roƙe shi zai yafe maka. Sai suka shawarta haka haka, ya ce to yanzu ya za a iya fita har ya je gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a gan shi ba, sahabbai bai su gan shi ba. Sai aka ba shi shawara ya naɗa irin wato abin da ake cewa naɗin burgu ɗin nan, ka naɗe kanka fiskanka haka, ka bari iya idanka za a iya za ka na kalla, kuma duk wanda zai kalle ka iya idanka zai gani. Aka ba shi wannan shawarar sai ya yi sallan asuba, sai ya je, sai wani yake ce masa kar ka kuskura ka, shi dan uwan nasa yake ce masa kar ka kuskura ka je ka samu Sayyidina Ali ko Sayyidina Umaru, ka samu Sayyidina Usmanu saboda ya dan fi saukin kai, ko kuma Sayyidina Abubakar. Aka ce sai je ya samu Sayyidina Abubakar da asusu ba ya kwankwasa masa, ya fito ya ce wani ne? Ya ce Ka'abu ne. Ya ce kai ne, kai da manzo Allah ya ba da umarni a kashe ka? Ya ce wallahi na zo in tuba ne, na zo in roƙi manzo Allah ya yafe mu. Sayyidina Abubakar kuma kun san shi mutum ne mai haƙuri, shi ma mai tausayi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya kama hannunsa suka tafi masallacin Annabi. Ana idar da sallah, manzo Allah yana cikin jama'a, sai yana cikin sahabbansa. Sai wannan aka ga mutum ya kutso kai ba kansa a rufe, ba a san waye ba, yana zuwa sai Durƙusa a gaban Annabi sai ya fara Banat Su'ad, ya fara yabo, ya fara kirari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe ƙarshen baitukansa, daga ƙarshe ƙarshen baitukansa sai yake cewa innar rasula lanurun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi mas'ulu. A shi yanda ya faɗa ɗin sai ya ce muhannadun min suyufil hindi. Ya ce innar rasula lanurun yustada'u bihi muhannadun min suyufil hindi mas'ulu. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wato haske ne. Wato a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya masa gyara. Idan da waƙa haramun ne ko yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam haramun ne, da a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce a filla kansa. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ɗauki wato burda ya yafa masa ba, mayafinsa ya yafa masa ba. Amma wallahi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, sai ya ɗauki mayafinsa ba ya yafa masa. Kaga batun a kashe shi ta tashi. Saboda me? Saboda waƙa da ya yi ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi waƙa ya zambi Annabi, ya zambi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce a kashe shi. Yanzu kuma ya yi waƙa ya yabi Annabi a gaban Annabi, Annabi ya ji daɗi har ya cire mayafinsa ya yafa masa. Kaga jininsa ya haramta, jininsa ya haramta, ba za a kashe shi ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da irin waɗannan misali, irin su shi Hassan bin Sabit din. Wata rana ana zaune a masallacin manzo Allah, sai ya karkace ya kalli Annabi, ya kalli Annabi, ya kalli Annabi. Sai Sayyidina Umar ya taba shi ya ce, na fuskanci waƙa kake so ka yi yanzu a cikin masallacin nan, kar ka kuskura kai mana waƙa a cikin masallaci bayan manzo Allah yana ciki. Sai shi Sayyidina Hassan bin Sabit din sai ya ce, ai akwai wanda ya fi ka alkhairi a cikin masallacin, bai hana ni ba, yana gani bai hana ni ba. Shine wa? Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kalli Annabi, baitukan da yake faɗa yake cewa wato wa ahsanu minka lam tara qattu aynayya, ya ce wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, kulikta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikta kama tasha'u, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Yace ya Rasulullahi, wallahi kyakkyawan mutum irinka, ya ce idona bai taba ganin mutum irinka ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Yace wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, ya ce cikakken mutum irinka ya Rasulallah, ya ce wallahi mace bata taɓa tsugunawa ta haifi mutum irinka ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace kulikta mubarra'an min kulli aibin, ya Rasulallahi an halicce ka, ka kuɓuta daga dukkan wani aibi. Yace ka annaka qad kulikta kama ta sha'u, ya ce an halicce ka kamar yanda kake so, ba kama ba, yanda kake so haka Allah ya halicce ka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A lokacin fakar kuma a cikin masallaci ne aka yi wannan abu, a cikin masallaci aka yi wannan waƙa, amma Annabi sallallahu aka yi wannan waƙar a cikin masallaci a gaban Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Kuma shin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ka faɗa da shi kenan Annabi sai ce a'a, kar ku yabe ni irin haka, ku yabe ni daidai kamar yadda aka ce a yabe ni. Da Annabi da zai faɗa mana haka, amma Annabi bai faɗa mana haka ba. Kai lawan kai za ka zo ka ce mana cewa wai a yabe Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai yadda aka ce a yabe shi. Yaya ne daidai yadda aka ce a yabe shi? Yaya Allah ya ce a yabe Annabi? Wani irin yabo Allah ya ce a yi masa? Allah fa cewa yake wato lituminu billahi wa rasuli wa tu'assiruhu wa tuwaqqiruhu, a girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a taimaki manzon Allah. Haka Allah ya faɗa. To wani irin ta yaya za ka yi ka girmama Annabi, ka tallafe ka wato ainihin taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Da irin yadda kake fitowa kake cewa Annabi mutum ne kamar kai, da irin yadda kake fitowa kake cewa yana fitsari a tsaye, da irin yadda kake fitowa kake cewa ana cire masa kwarkwata a kansa, ko da irin yadda kake siffanta shi da ƴaƴan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ƴaƴan tumakai, astaghfirullah astaghfirullah, a'udhu billahi a'udhu billahi, ko ƴaƴan arna, da irin haka ne zaka taimaki Annabi? Da irin haka ne kake taimakon Annabi? Da irin haka ne kake kambama Annabin da Allah ya ce a kambama shi, litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, shi kuma Allah ya ce wa tusabbihu bukratan wa asila. Da irin hakan ne kuke taimakon Annabi? Da me kuke taimakon Annabi? Wahabiya, Izala, da me kuke taimakon Annabi? Me kuka yi taɓa yi wa Annabi? Me kuka taɓa taimakon Annabi da shi? Da har zaka fito wani ya yabi Annabi kana kushe shi, kana cewa wai ai ya yabi Annabi ya wuce iyaka, ya yi guluwi. Kai ina naka yaban da kai wa Annabi? Allah ko Allah bai ce a yabi Annabi ba, ko Allah bai ce a taimaki Annabi ba? Wani irin taimako kai wa Annabi? Wani irin yabo kai wa Annabi?
Fasikan bayi la'anannu kawai, mujrimai, fasikai la'anannu mujrimai. A haka kuke taimakon Annabi? Allah bai ce a taimake shi ba ne? Allah bai ce a so shi ba? Har wani jahili daƙiƙi zai fito yana cewa wai duk cikin Qur'ani shi bai ga ayar da ta ce a so Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. To ku bar mana addinin, dole ne sai kun yi addinin Musulunci? Ku bar mana addinin mana, ku bar wa da Annabi addinin sa mana. Wajibin addinin Musulunci ne, in dai za kai musulmi ne, to wajibin addinin Musulunci, wajibin ka kai musulmi sai ka girmama Annabi, sai ka kambama lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamin ku Ibnu Taymiyya shi kansa ma da yake shi ma shi din gidahumi ne, mahaukaci ne, wawa ne, wawa ne. Ibnu Taymiyya yana da karatu amma yana da wauta. Allah ya jarrabe shi da wauta na hankali da tunani, Allah ya jarrabe shi da wannan. To hatta shi kansa yana da maganarsa, kyakkyawar magana a cikin Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul. Yana da magana mai kyau da ya faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe ƙarshen littafin sai yake cewa wato inna qiyamal midhati wa thana'i alaihi wa ta'zimi wa tawqiri qiyamud din kulli wa suquda zalika suqudud din kulli. Ibn Taymiyya malamin ku shi faɗi wannan magana, ya ce tsayuwan addini, tabbatuwan addini, wato addini ya zama ya kafu, shine girmama Annabi Muhammadu, shine kawai girmama Annabi Muhammadu. Yace daga ranar da aka samu rashin ganin girman Annabi ya faɗo a zukatan al'umma, rashin girmama Annabi, rashin kambama Annabi, rashin ɗaukaka darajar manzo Allah, Ibn Taymiyya ya ce suqudud dini kullihi, addinin ma ya ruguje gaba ɗaya, ya rushe in babu girman Annabi. A nan yana Ibn Taymiyya yana nuna maka me? Yana nuna maka girmama Annabi shine addinin Musulunci. Ba wai ka zo ka ce tauhidi, tauhidi, zan kare tauhidi, kul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad, kawai kai ka zo kana cewa wai lam wai kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haka kuke faɗa, iyyaka na'budu. Kuma wallahi duk wani malamin wanda yake danganta kansa, yake jingina kansa da cewa shi Ahlus sunna ne, wato Wahabiyawa yan Izala, zaka ji ya fito yana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗin nan, wallahi tallahi izgili yake wa Annabi Muhammadu. Na rantse da zatin Allah, ko shakka bana yi, ko ka fara, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ka fara rantsuwar da babu kafara. Duk wani malamin Izala da kaji yana fitowa yana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wato da niyan shi zai kare tauhidi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wallahi tallahi izgilanci yake da rashin kunya wa Annabi Muhammadu. Cewan ba za mu nemi taimakon ka ba Annabi, Allah za mu nemi taimakon sa. Wallahi haka ne, wallahi tallahi haka ne. Kar ka raba ɗayan gida biyu, haka ne. Kuma wai da yake fitowa yake da bakin maganan cewa wai wani tsoho ya zagi Annabi, a je a kama shi, ya faɗi wata magana wadda marar daɗi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a je a kama shi. Ku da malaman ku, ku kuka fara buɗe ƙofar cin mutuncin Annabi, ku kuka fara buɗe ƙofar cin mutuncin malamai, ku kuka fara buɗe ƙofar cin mutuncin waliyan Allah. Malaman ku a cikin littattafan ku kun rubuta, kun rubuta, yana nan a cikin littattafan ku wuri wuri sun fi 500, sun fi 500,000 wallahi, inda mutanen ku, malaman ku, shehunan ku wanda kuke kaddasa su suka rubuta, suke sauke darajar Annabi Muhammadu. Misali, in an ce Annabi ya kai kaza, sai su ce a'a, ƙarya ne, Annabi bai kai kaza ba. Misali yanzu ku Wahabiyan, abinda muka daɗe muna fama da ku, ba kun fito kuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa ba, sai ka ga mutum tsinanne da Wahabiya ya ɗauko dogon gemunsa, ya ɗangala wandon sa, yana cewa ai Allah ne ya faɗa cikin Suratul Kahfi, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yurid. Eh, sannu sannu. Allah subhanahu wata'ala da ya ce kul inna ma ana basharun mislukum, Allah subhanahu wata'ala yana nufin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce musu kai mutum ne kamar kai, ya kamar ka, haka Allah yake nufi dama. Balidai wanda ba su san me kuke yi ba, annabin ne zaka ce annabi mutum irin ka? Sai ka ji mutum wai saboda rashin imani ya fito, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi mutum ne irin mu, da abin da ya fi mu kawai ya fi mu da wahayi kawai, shine abin da Allah ya ce qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya, shi ana yi masa wahayi amma mu ba a yi mana wahayi. Bambancin mu da Annabi shine wahayi. Bambancin ka da Annabi shine wahayi. Bambancin ka da Annabi shine wahayi.
Ba ga hadisai nan a cikin al-Imam, a cikin Bukhari, cikin Muslim ba? Kai ba mai da'awan Qur'aniyun ba ne, kun yadda da Bukhari da Muslim, amma a cikin Bukhari da Muslim din ba gashi nan kaca kaca ba gurin da Bukhari da Muslim suka rawaito inda manzo Allah yake cewa inni lastu mislakum, inni lastu ka hay'atikum wa ayyukum misli? Gashi nan kaca kaca. Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqi. Haka gashi nan kaca kaca inda annabi yana cewa lastu mislakum, inni lastu ka hay'atikum. Gashi manzo Allah ya faɗa hay'atikum, wato alhai'a, yanda manzo Allah yake faɗa alhai'a, albiniyar shakaliya. Manzo Allah ya ce ni ba irin ku ba ne, saboda me? Inni abitu imuni rabbi wa yasqi. Ku sani ni Allah ne yake ciyar da ni, yake shayar da ni. Allah ne yake ciyar da annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ne yake shayar da shi. Annabi sai wata da watanni baya cin abinci, baya ci, baya sha in ya ga dama. To kai za ka yi yin wata baka ci baka sha? Ruwayar fata, akwai wata ruwaya da ta rawaito cewa mata na kama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nukamatan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi kaki ba ya haka, ah, zai tofar, illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum, face zaka ga wani daga cikin sahabban annabi ya sauri ya tare a hannunsa, fadalaka biha wajahu, ya goga a fiskansa, kakin annabi, wajil da hu, da jikinsa gaba ɗaya. Wa iza amarahum, annabi yana umartan su, ibtadaru amrahum, nan da nan zaka ga sun yi gudu sun bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wama yahudduna ilaihim nazara ta'ziman lahum, ba sa iya kurawa annabi ido haka koyi su kalli annabi saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa iza takallama, in annabi zai yi magana, khasadu aswatahum, kowa sai ya kasa kasa da muryarsa. Wa ma yahudduna ilaihim nazara ta'ziman lahum, ba sa iya kurawa annabi ido su kalli annabi. Wannan mutumin shi zaka zo ka ce irin ka ne? Zaki daƙiƙi mahaukaci, wannan ne zaka zo ka ce irin ka? Alaihi salatu wassalam. An rawaito hadisin sai da tuna Baraka, wanda ake kiranta da Ummu Yusuf. Baiwa ce wannan sai da Baraka, baiwa ce wacce tana ɗaya daga cikin hannun matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana tana jin kishirwa da daddare, tana kwance a wato a ɗakinta, tana jin kishirwa, ya kishirwa ya kama ta, sai ta fito tana neman ruwa, sai ta shiga ɗakin Annabi Muhammadu. Tana shiga sai ta tarar da wani akushi da abu a ciki. Kawai tana ɗauka sai ta ɗauka ya ta shanye abin da yake cikin wannan akushi ɗin. Da gari ya waye, manzo Allah sai ya zo yana tambaya yana cewa ina akushin da na ajiye da abu a ciki? Ita wannan sai da Baraka wanda ake kiranta da Ummu Yusuf ɗin, sai ta fito sai ta ce, ah, ya Rasulullahi, ai na ɗauka na shanye. Manzo Allah ya ce kin shanye? Sai ta ce na shanye. Manzo Allah sai ya ce sai hatun ya Ummu Yusuf, ke da ciwon ciki kuma ke da rashin lafiya har abada, har abada ba ke ba rashin lafiya. Kuma kun san me ta sha? Bawali ne fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, bawali ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ta ɗauka ta shanye annabi. Amma manzo Allah bata ma gane cewa bawali ba ne. Kai yanzu da kake cewa annabi mutum ne irin ka, wawa, ba gidaje, ba kauye, kai da kake cewa annabi mutum irin ka ne, je kai bawali, kai fitsari ka ajiye a cikin roba, matanka ta ɗauka ta shanye ko ɗanka ya ɗauka ya shanye, billahi lazi ranar asibiti zai kwana in bai mutu ba. In bata mutu ba, ranar a asibiti za ta kwana. Ko katanga ne ka zo ka jure ana yi mata fitsari, wallahi sai ta faɗi. Mutum ne irin ka, wannan ne irin ka, jahili malo, wannan ne irin ka? Annabin ne za ku ce irin ku, alaihi salatu wassalam? To sukan fito kuma su ce wai ai annabi sallallahu alaihi wasallam bai da albarka. A'udhu billahi, iyazan billahi. Wallahi haka ya haifan ya faɗa. Muna da maganar tana nan, mun sha danna ta a cikin, mun sha sata a cikin fejin nan, mun sha sata a cikin fejin nan. Yahaya Haifan wani ne yayi karatu, a cikin karatunsa sai wani yake masa tambaya daga cikin ɗalibansa, sai yake ce masa, malam, shin zan iya cewa dan albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah kai min kaza? Shi wannan ɗalibin san sai ya tambayi Yahaya Haifan yake ce masa, malam, zan iya cewa Allah ya yi min kaza dan albarkan Annabi? Buɗan bakin Yahaya Haifan sai ya ce, na sha faɗa muku cewa wane, sai ya kira sunan manzo Allah ya ce bai da albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Yace na sha faɗa muku cewa wani, sai ya kira sunan Annabi ya ce bai da albarka, albarka tana gurin Allah. Wanda gashi nan a cikin wato Annabi Isa, inda Allah yake faɗa da harcensa a lokacin da Sayyidatuna Maryam ta zo da shi yana zanin goyo, suka fa asharat, da suka yi mata tambaya, fa asharat ilai, sai ta ishara ta nuna zuwa gare shi.
Kalu, sai suka ce, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Ta ya za a yi mai magana da yaro yana cikin zanin goyo? Ta ya za a yi mai magana da shi? Kawai Annabi Isa buɗan bakin sa sai ce, qala inni Abdullahi, ya ce ni bawan Allah ne ba Allah ba. Ataniyar kitaba, Allah ya ban littafi, waje alani nabiya, ya maida ni annabi, waje alani mubarakan, Allah ya sa ni ɗa ne mai albarka, aina ma kuntu, a duk inda nake, wa ausaini bis salati waz zakati ma dumtu hayya, Allah ya mun wasiti da na yi sallah na ba da zakka in ina da hali, ma dumtu hayya, matakar ina raye, wa barran bi walidati, Allah ya sa ni ɗa ne mai albarka mai biyayya wa mahaifiyata. Yace wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya, Allah bai maida ni jabberin bawa ba shaqiya. Wato muhallin shahid ɗinmu shine waja'alani mubarakan, Allah ya sa ni ni ɗa ne mai albarka, waja'alani mubarakan. Kuma kun ce annabi bai da albarka. Nan ku ga Annabi Isa, Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani da kuke cewa kun yarda da shi, ai waja'alani mubarakan, Allah ya sa ni ɗa ne mai albarka, aina ma kuntu, a duk inda nake. Annabi Isa ya kasance yana da albarka a duk inda yake, sai Annabi Muhammadu shugaban Annabi Isa. Annabi Isa ya kama kafan Annabi sallallahu alaihi wasallam a girma da falala da ɗaukaka a gurin Allah ne ko kusa? Amma gashi Allah yana faɗa da kansa yake cewa Annabi Isa ɗa ne mai albarka a duk inda ya kasance, amma kun zo kun ce annabi bai da albarka. Saboda ƙiyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙiyayyar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Sannan an fito an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne. Kuma ɗazu baitin da na jawo na inna rasula la nurun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi mas'ulu ɗin nan, a gaban annabi ba aka faɗi wannan magana. Mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne, su kuma sun ce gashi nan Allah ma yana faɗa, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Qad ja'akum minallahi, haƙiƙa haske ya zo muku daga gurin Allah. Nurun, haƙiƙa ya zo muku daga gurin Allah. Me ya zo mana daga gurin Allah? Nurun, minallahi wa kitabun mubin. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, haske ya zo muku daga gurin Allah, wato da littafi mabayyani. Wai sai su ce wai ai littafin wai nurin ɗin wai ana nufin wai Qur'ani. Gashi Allah ya yi bayani a ƙarshen aya, qad ja'akum minallahi nurun, shine Annabi Muhammadu, wa kitabun shine littafin Alqur'ani. Allah ya turo shi da shi. Allah ya turo haske da littafi. Hasken shine Annabi Muhammadu, littafin kuma shine Alqur'ani. Amma haka suka rintsa ido suka ce wallahi tallahi ƙarya ne, annabi ba haske ba ne. An tambayi Bin Baz malamin su, yana nan a cikin shafinsa, ko yanzu ka je Google ka yi rubutu, ka je ka Google ka rubuta hal kulika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minan nuri, zaka gani abin da za su watso maka maganar Bin Baz da aka yi masa wannan tambayan cewa hal kulika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minan nuri, shin an halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga haske? Buɗan bakin Bin Baz sai ya ce a'a, ƙarya ne. Sai ya ce amma ma ya ƙulun nasu, abin da mutane suke faɗa, min annahu kulika minan nuri, cewa an halicci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga haske, haza kulluhu la asla lahu, wannan duk zance ne wanda bai da asali. Wato kaunuhu kulika minan nuri, cewa an halicci Annabi sallallahu alaihi wasallam daga haske, sai ce awwalu ma kulika nuru Muhammad, farkon abin da aka fara halitta hasken manzo Allah ne. Sai ce hazihi akbarun mawdu'a la asla laha, waɗannan duk labarai ne na ƙarya wanda ba su da asali, wala asasa laha anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba su da tushe daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bal hiya mawdu'a, hadisai ne waɗanda aka kirkiro su, wa makzuba, na ƙarya, alan nabi sallallahu alaihi wasallam, aka jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika qawluhu, haka faɗin sa, kaunuhu kulika minan nuri, cewa an halicci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga haske, la asla lahu, bai da asali. To ina ma Bin Baz ya tsaya a gurin nan, sai ya ce bal ku ji, da ya tsaya a wannan sharhin, wannan magana da ya yi, da ya tsaya kawai, in dai ba ɗan iska ba ne, in dai ba ɗan iska ba ne, fajiri munafiki, da ya tsaya a gurin nan. Sai ya ce bal kulika min ma'in mahinin. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Yan uwa, dan Allah ya haƙuri, naqil kufri laysa bi kafirin, me nakalto kafirci wallahi ba kafiri ba ne. Dan wannan maganganun wallahi kafirci ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, kafirci ne. Yace, wato ya ce bal kulika min ma'in mahinin, an haliccuwa ne daga ƙazantaccen ruwa. Sai ya kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ma ya bayyana maka fitsararsa. Sai ya ce mislu ma kulikan nasul akaruna, kamar yadda aka halicci dukkan sauran mutane. Kaga a nan ne suka ƙara samun cewa, kaga yana ƙara tabbatar da aƙidansu ta cewa annabi mutum ne kamar kowa ko.
Sai ya ce mislu ma kulikan nasul akaruna, kamar yadda aka halicci sauran mutane. Sai ya ce kulika min ma'i Abdullahi. Sai ya ce an halicci wane daga ruwan maniyin wane, sai ya kira sunan mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min ma'i Amina ummihi, daga ruwan maniyin wance mahaifiyarsa. Billahi allazi haka Bin Baz ya gaya wa annabi. Idan ƙarya aka yi, su fito su shaƙe wuyan mu su ce ƙarya muka yi musu, babu haka a littafin su, ba malamin su ba ne ya rubuta. Idan a ƙarya ne wannan maganan, kuma wallahi, wallahi, wallahi wannan maganan kafirci ce. Duk wanda yake da wannan itikadin kafiri ne. Duk wanda yake da wannan itikadin cewa annabi mutum ne kamar kowa, wallahi kafiri ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba musulmi ba ne. Ya daina sallarsa, sallarsa ba za ta amfane shi ba. Ya daina azuminsa, azuminsa ba zai amfane shi ba. Ya daina zuwa hajji, in ma yana zuwa hajjinsa ba zai amfane shi ba. Ya daina duk wani abu na musulunci, ya daina, wallahi ba zai amfane shi ba. In dai yana kallon annabi mutum ne irinsa, wallahi waɗannan abubuwan ba za su amfane ka ba. Ba za su amfane ka ba, ba za su amfane ka ba. Za ka tafi wa Allah babu kai babu Allah, babu kai babu annabi. Wa anta babullahi ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙofar Allah. Duk wanda ya zo gurin Allah ba ta ƙofar annabi, wallahi barawo ne, kuma mala'iku dukkan tsiya za su mai. Wa anta babullahi ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu, ko wafahu min ghayrika la yadkhulu. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahi annabi ba mutum ne kamar kowa ba. Wallahi annabi sallallahu alaihi wasallam yana da albarka. Wallahi tallahi ana tawassuli da annabi. Wallahi tallahi ana neman taimakon manzon Allah. Wallahi tallahi annabi sallallahu alaihi wasallam, na rantse da Allah, ba mutum ne kamar kowa ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda baya neman taimakon annabi arne ne, dan wuta ne. Wallahi tallahi duk wanda yake cewa annabi mutum ne kamar kowa arne ne. Wallahi tallahi duk wanda yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai da albarka, wallahi kafiri ne, arne ne, ba zai shiga aljanna ba, ba zai haɗu da rahmar Allah ba. Wallahi duk mai irin wannan itikadin ba zai haɗu da Allah lafiya ba. In kun isa, wahabiya, in kun isa ku fito ku ce wallahi duk mai cewa annabi ba mutum ba ne kamar kowa kafiri ne. In kun isa ku fito ku faɗi wannan magana, ku ce wallahi duk wanda yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam wato ainihin yana da albarka dan wuta ne. In kun isa ku fito ku faɗi wannan magana. Kwanan nan akwai wani malamin su, wai shi wannan wai waye yake da suna wannan, wai Asadul Sunna. Ni ko na ce Asadul Bid'a. Wai ya fito wai yake cewa wai da Qur'ani da annabi, wai yake tambayar ɗalibansa wai da Qur'ani da annabi kan waye yafi daraja? Ka ji ba, ka ji dan Allah, wallahi maganar tana nan. Wai da Qur'ani da annabi kan waye yafi daraja? Kawai sai ya ce a haba, ai Qur'ani ya fi annabi sallallahu alaihi wasallam daraja. La ila Qur'ani, wanda Qur'anin ma darajar annabi ya ci. Qur'ani Allah bai turo wasu ya a'a. Me ake nufi da Qur'ani kan? Me ake nufi da Alqur'ani? Maganganun Allah subhanahu wataala ko? Qur'ani shine ake nufin zancen Allah subhanahu wataala ko? To Allah kafin Alqur'ani, Allah subhanahu wataala bai saukar da Attaura da Injila da Zabura da sauran littattafa ba? Su waɗannan ba maganganunsa ba ne? Sun fi wato ainihin cewan kenan maganar su wannan ba maganar Allah ba ne? Sannan Allah ya zo saukar da Alƙur'ani, sannan Allah ya ce Ƙur'anin ya fi dukkan sauran littattafai. Sannan kuma abin da zai ba ku mamaki, abin da zai ba ku mamaki, maganar Allah ta fi maganar Allah ne? Attaura ko Injila ko Zabura ba maganar Allah ba ne? Ƙur'ani ba maganar Allah ba ne? Me yasa Ƙur'ani ya fi Attaura fi Injila? Saboda annabi Muhammad shi aka turo da Alƙur'ani, shi yasa ya fi Attaura ya fi Injila. Ƙur'anin kaga ya samu daraja ne saboda darajar annabi. Ƙur'ani ya samu falala ne saboda falalan annabi. Ƙur'ani ya samu ɗaukaka ne saboda ɗaukakar annabi. Wannan fa shine fa. Amma suka fito suke cewa waya wallahi Ƙur'ani ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam daraja. A'udhu billahi. Wanda wannan maganar ma kafirci ce. Wannan maganar ma kafirci ce. To mu Allah mun shaida, Allah muna shaida maka, babu mu babu waɗannan mutanen. Ko inuwa Allah muna roƙonka Allah kar ka haɗa mu ko inuwa da waɗannan mutanen. Babu mu babu su, mun barranta da su, lamin qaribin wa lamin ba'idin, ba ma tare da su. Saboda duk wanda zai zo ana faɗan darajar annabi yana sauke darajar annabi, wallahi ba ma tare da shi, ko waye komin girmansa. Akan maganar tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam, malamin su Bin Baz ne ko Yake faɗa, ko Albani ne ko waye yake faɗa, yake cewa almustagisuna wal mutawassiluna bil anbiya'i wal awliya'i mushrikuna. Yace masu yin tawassuli da Annabi Muhammad, almustagisuna, masu yin istigasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wal mutawassiluna bil anbiya'i, masu yin tawassuli da annabawa, wal awliya'i, da waliyai, mushrikuna, mushrikai ne. Mu fa kenan kafara, kafirai ne. La tajuzu munakahatu, ya ce bai kamata ma ka auri wanda yake tawassuli da annabi ba. Wala dukuluhum almasjid, bai kamata a basu su shiga almasjid alharam, bai kamata a basu su shiga masallacin Makka ba. Wala mu'amalatuhum mu'amalatal muslimina, ya ce bai kamata a yi mu'amala da su ma irin yadda ake yin mu'amala da musulmai ba. Wala wudda awil jahala, ko da ku sun yi da'awan su jahilai ne. Wala yultafatu ila qawlihim juhalan, kar a lura da cewa su jahilai ne. Bal yajibu an yu'amalu mu'amalatal kuffar, ya ce abin da ya kamata kawai a mu'amalance su a mazaunin su kafirai ne. Haka fa Bin Baz dan makauniya, haka Bin Baz ya gaya wa, haka Bin Baz ya faɗa wa masu tawassuli da annabi. Wai yau in ina tawassuli da annabi na zama kafiri, ba za a aura daga gare ni ba, ba za a aurar mun ba, ba za a bar na shiga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ba za a bar ni, ba za a yi mu'amala da ni irin yadda ake yin mu'amala da sauran musulmai ba. Saboda me? Saboda na yi tawassuli da annabi, na ce Allah kai mun dan annabi. Saboda na ce Allah kai mun dan annabi, wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kansa, hadisi sahihi ingantacce, manzo Allah yana faɗa yake cewa la yudkilu ahadan minkum amaluhul jannata. Manzo Allah ya ce wala ana illa bi rahmatillahi. Manzo Allah ya ce auka makalamin ma hadha ma'anahu. Manzo Allah ya ce ba wani mutum ɗaya daga cikin ku wanda kyakkyawan aikinsa zai iya ɗaukan sa ya sa shi aljanna. Manzo Allah dan ya baka tsoro sai yayi tawadu ya ce wala ana, ko da ni annabi ban ce aiki na zai sani aljanna ba, illa bi rahmatillahi, sai da rahmar Allah. To tambaya, waye ne rahmar Allah? Waye rahmar Allah? Wanda Allah yana faɗa mana cikin Alƙur'ani, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi shine rahmar Allah. Kaga a nan wani karatu ne a cikin waɗannan hadisin, a cikin wannan hadisin wasu karatuttuka ne waɗanda suke bila adadin, amma sai masu hankali, masu basira, masoya annabi, ba jahilai da ke kai maƙiya annabi ba, ba su gane ba. Masoyin annabi shi zai gane. Kaga a nan annabi yana biya maka karatu cewa a can ya ce aikinka da sallanka da azuminka bare kyawawan duk yawan kyansu ba za su saka aljanna ba sai da me? Sai da rahmar Allah. A nan kuma Allah ya zo ya ce mana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi ba mu turo ka ba sai dan ka zama to rahama a dukkan alam. Dukkan wani abin da ba Allah ba sunansa alam. To manzo Allah ya zo ne dan ya zama rahama akan waɗannan abubuwa. Haka Allah ya faɗa. Kaga annabi yana ce maka ba za ka shiga aljanna ba sai da shi. Ko kuma kun zo kun ce ba kwa son sa, ba kwa buƙatar taimakon sa, ba kwa son ya taimake ku. To Allah ya hana ku taimakon annabi. Allah ya hana ku taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa ya haƙuri, bidiyo na ja shi yayi tsayi wanda ban so ma ya tsayi haka ba, amma dai, amma dai, amma dai, kai Lawan Triumph, gyaran da nake yi maka, Allah ya sa kai ba mai girman kai ba ne ka ɗauka. Allah ya sa ba mai girman kai ba ne kai ka ɗauki wannan gyaran da aka yi maka. Sannan kuma ƙalubalen da aka jefa maka, Allah ya sa ka iya wannan. Allah ya sa ka iya wato ainihin fahimta. Mun jefa maka ƙalubale, Allah ya sa ka fito ka ba mu amsa. Sannan da kake magana cewa wai ai jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bari dai in sake maimaita bidiyon saboda ina jin akwai ƴan uwa da ba su ji bidiyon ba.
Abinda a satin can muka faɗa wasu yana daga cikin tsiyar da aka dasa wa al'umma, a ce kowa ya faɗi abin da ya ga dama game da annabi. Mai Alburda ya ce wansub ila zati ma shi ita minka ma shi ita min izani, wai duk abin da ka ga dama ka jingina wa zatin annabi.
Kaga mutum kana so ka jawo baitin mutum, ka kuskurantar da mutum, yana so ya wato ainihin ya jawo abin da wani ya rubuta, ya jawo ya kuskurantar da shi, amma jan baƙin ma bai iya jansa ba, baƙin ma baka iya jansa daidai ba, baƙin ma baka iya jansa daidai ba. Karama wato na rantse da Allah, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wallahi waliyan Allah, waliyan Allah irin su al-Imam al-Busiri, billahi allazi la ilaha illa huwa, mutuncin su ba abin tabawa ba ne. Yanzu dai gashi nan karamarsa ta bayyana. Karamar al-Imam al-Busiri ko a nan gurin ta tabbata a kanka. Wansub ila zatihi ma shita min ƙaramin, wansub ila zatihi ma shita min idami. Habba, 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 jahili, jahili, jahili bai ba, jahili bai ba. To wannan ko dan firamare a faida Shehu Ibrahim, wallahi tallahi zai maka gyara akan wannan baituka.
Ɗan firamare a faidan Shehu Ibrahim wallahi zai maka gyara kan waɗannan baituka. Wansub ila zatihi ma shi'ta min ƙarami, wansub ila zatihi ma shi'ta min izami. Habba, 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 habba. Jahilci bai ba, jahilci bai ba. Kana so kai magana a kansa, amma baitinsa ma baka iya jansa daidai ba, baitinsa ma. Da abin da aka ga dama na ɗaukaka ba. Ka ce wannan kuskure ne, ko na ɗaya. Sannan na biyu ka ce wato ainihin wai a jingina masa abin da ya tabbata. To tambayar da muke yi maka Lawan, ƙalubalen da nake jefa maka Lawan Triumph, Lawan Triumph, ƙalubalen da nake jefa maka, shin kai ina naka baitukan da kai wanda suka tabbatan wa annabi, ina suke? Waɗanda ka rubuta ɗin ina suke? Muna jira ka kawo mana. Mun ji wannan, musallama ma taslimi da dali, mun ji yayi kuskure, ya ce ka jingina wa annabi duka komai wanda yake na girma kuskure ne. To wanda ƙarya ne, ba kuskure ba ne, ba kuskure ba ne. Al-Imam al-Busiri yana kan daidai. Waɗanda suka fi ka, suka fi Ibn Taymiyyah, suka fi Ibn Abdul Wahhab, suka fi dan Abdul Wahhab, suka fi kowa a cikin malaman ku, suka fi su girma da ɗaukaka, sun yabi waɗannan baitukan kuma sun yarda da su. Duk malaman musulunci sun yarda da waɗannan baituka na Alburda, sun yarda da su, saɓanin ku Wahabiya. To ku ina naku da ya tabbata? Kai Lawan, ina naka da ya tabbata wanda aka ce ya tabbata? Ina naka da ka rubuta? Muna jira. Eh, amsa kawai muke jira.
Zatihi ma sabata min izamin wansub ila zatihi ma sabata min ƙarami. Wannan shi ya dace, amma ba abin da kaga dama ba. Domin daga wannan abin da kaga damar, to mutane suka saki bakinsu a haƙƙin wannan tsinannen tsoho yake faɗa har da zaki.
Shikenan.
Abin da a satin can muka faɗa, wanda da yawa wasu ba su
Samu ka faɗa abin da ka ga dama kwanakin baya akan annabi. Kai ma a nan kenan, saboda an faɗi wannan baitin cewa wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin, wansub ila qadarihi ma shi'ta min idami, akan saboda wannan ne shine kai ma ka samu daman wato ka faɗi maganganun da ka ga dama akan annabi a kwanakin baya ko? A haka ne kenan. Muna jiran amsa, muna jiran amsa. Allah ya taimake mu, Allah ya tseratar da mu albarkar annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane da suke faɗan baƙaƙen maganganu, suke maƙiya annabi sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon Allah ya nesanta mu da su albarkar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.